يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun Sahihul Bukhari, wanda idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun kare Kitabul Hiyal, wanda da ikon Allah a yau za mu fara, ko satin da ya gabata mun fara Kitabul Ta'bir. A yau insha Allah za mu dora da wannan littafi Kitabul Ta'bir. Kamar yadda muka faɗa, shine littafin da ke magana akan mafarki ko fassara mafarki. At-ta'bir shine fassarar mafarki, yadda za a fassara mafarki idan mutum ya yi mafarki. To mun fara wasu hadisai satin da ya gabata akan abin da ya shafi mafarki din. Muka ce mafarki ya kasu gida uku. A kaso na farko shine mafarki wanda yake a ru'ya saliha, kyakkyawan mafarki, mafarki na ƙwarai, mafarki na kirki. Imma a ce da shi a ru'ya saliha ko a ce da shi bushratul mu'min, wato bishara ga mu'mini. Wani abu na daraja da ɗan adam yake samu a gurin Allah subhanahu wataala saboda kusancinsa da shi, tsoron Allah bawa, kusancinsa zuwa ga Allah, sai ya zanto shi ba annabi ba ne, ba wahayi za a yi mishi ba, amma akwai wasu abubuwa da za a yi mishi ilhama su, a yi kimsa mai a zuciyarsa ya ji ko ya kwanta ya mafarkin su, wannan abin zai zama gaske. Wannan mafarki na kirki ne, mafarki ne na ƙwarai, kuma mafarki ne wanda shi ake nufi da mafarki wanda ake fata a yi kuma wanda ake yi. Akwai fassara mafarki na biyu ko kashi na biyu, shine tahdisin nafs. Muka ba da misali, muka ce idan mutum yana zaune, ya yi aiki ya gaji, yana buƙatar abinci, sai aka bashi ɗan wake da manja da yaji ko ɗan wake da farin mai da yaji. Idan ya ci ya ƙoshi, ba abin da yake buƙata sai ruwa. Lokacin da ya ce a bashi ruwa, sai aka ce a'a, kwanta. Idan ya kwanta zai mafarkin yana wanka yana shan ruwa, saboda ruwan ne a ransa. Da haka abin da ka sa a ranka wani lokacin kana mafarkinsa. Shi yasa Bahaushe sai ya ce wallahi wannan abun har mafarkinsa sai da nai, saboda ka sa abin a ranka. Wannan shine kashin mafarki na biyu. Kashi na uku shine mafarkin da ya shafi abghasu ahlam, yayayen mafarki wanda yake daga shedanu, a yanayin aljanu ko shedanu ko wani abu da mutum ke na laifuka da dama, sai ya riƙa yin yayayen mafarkai, mafarkai marasa kyau. To yau insha Allah da iko Allah za mu tashi wato wani babi wanda Imam Bukhari ya ce ya kuli mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala: babun ar-ru'ya salihatu juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Babun da ke magana kan kyakkyawan mafarki yanki ɗaya ne cikin yanki 46 na darajar annabtaka. Idan mutum ya yi mafarki kyakkyawa guda ɗaya, to ya samu ɗaya cikin 46 na daraja da take kaiwa mutum ƙololuwa matsayin annabtaka. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا عبد الله بن يحيى ابن أبي كثير وأثنى عليه خيرا لقيته باليمامة عن أبيه قال حدثنا أبو سلمة عن أبي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الرؤيا الصالحة من الله، mafarki na ƙwarai daga Allah yake, shi wanda muka ba da misali. Wal hulmu min ash-shaytani, yaya mafarki wannan daga shaytani ne. Falyata awwaz minhu, idan mutum ya mafarki ya nemi tsari, Allah ya kare shi daga sharrin wannan abin da ya gani. Wal yabsaq an shimali, sai ya tufi a hagunsa, ya zama hagunsa sai ya tufi. Fa innaha la tadurruhu, ya shiru kada ya ba da labari yayi wannan abin da aka faɗa, to mafarki ba zai cutar da shi ba. وعن أبيه حدثنا عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن عبادة بن الصامت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يكي صلى الله عليه وسلم رؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. Mafarkin ƙwarai na mutumin kirki wani yanki ne Ɗaya cikin yanki 46 na annabtaka. قال حدثنا يحيى بن قضعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. ورواه ثابت وحميد وإسحاق ابن عبد الله وشعيب عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثني إبراهيم بن حمزة قال حدثني ابن أبي حازم الدراوردي عن يزيد عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أنه سمع رسول الله يقول: الرؤيا الصالحة جزء من 46 جزءا من النبوة. باب المبشرات، بشارة المؤمن، bisharar da mu'mini zai samu kenan. Wasu abubuwa da zai zama bishara ga mu'mini idan yi mafarkin su sai su zama gaske. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سعيد بن مسيب أن أبا هريرة قال: سمعت رسول الله يقول. Ya jama'a, ki tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala gare shi yana cewa: lam yabqa min an-nubuwati illa al-mubashirat. Ba abin da ya saura daga cikin annabtaka yanzu, babu komai, ba wani annabi, ba wanda za a ƙare wahayi, ba abin da ya saura sai dai bisharori da za a riƙa yin su, bisharori da za a riƙa yin su ga mu'minai. Qalu wa man mubashirat? Sai sahabbai suka ce, amma yake Allah, waɗanne mubashirat, menene mubashirat, menene su mubashirat din? Qala ar-ru'ya salihah, ya ce shine mafarkin ƙwarai, mafarkin kirki da mutum zai riƙa yi. Babu ru'ya Yusuf, fassara mafarki, mafarkin da Annabi Yusuf yi, bayani mafarki na Annabi Yusuf. Wa qawlihi ta'ala: in qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك حكيم عليم حكيم. وقوله تعالى: يا أبت هذا تأويل رؤيا من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إن أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya sun yi nuni akan Annabi Yusuf ya yi mafarki ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Sannan kuma sun yi nuni cewa Annabi Yusuf yana fassara mafarki, Allah ya ba shi ilimin fassara mafarki. Wannan duk ayoyin mun fassara su a cikin kitabun tafsir a wannan littafin ba shi yasa ban fassara ba. Babu ru'ya Ibrahim alayhi salam, babu da ya zo na mafarkin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya taɓa yin mafarki, wai an nuna maka annabawa suna mafarki. Wa qawluhu ta'ala: falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Babu at-tawaqi ala ru'ya, wannan ma mun yi shi a baya, a baya kawo shi yake. Babu da ya zo na mafarkin mutane su mafarki iri ɗaya. Ya ce ai na yi mafarkin kaza, wani ce ah ni ma na yi wannan mafarkin bai dace iri ɗaya akan wani abu. Shi ne lokacin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, aka gaya mashi daren da ya tuka da cewa rana kaza ne. Ba a son surutu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a son musu, ba a son magana, ladabi ake. To sai wasu suka kama musu, to wannan musun sai aka mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar. Ya ce to kun gani na fito ne ba ku labari ga Allah ya tuka kun kama surutu, kun kama magana, gashi nan na manta, amma ya kusanta hakan ya zama alheri gare ku. To sai suka yi mafarki, manzon Allah sun yi mafarki yana sujada akan tabo da laka da ruwa. Sai suka yi, sai baki ce ina ganin mafarkin ku ya dace daidai, ku nemi lailatul qadar daren 23 ko da 1 ko da 3 ko da 5 ko da 7. Wai wannan ai mafarki ne, an gane mun yi shi tun a cikin kitabun siyama a baya. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما أن أناسا أروا ليلة القدر. Wasu mutane an nuna masu lailatul qadari.
Fi sab'il awakir, a goman ƙarshe. Wa anna unasan quru anna fil ashr al awakir, wasu mutanen aka na musu a goman ƙarshe take. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam: iltamisuha fi sab'il awakir, ku neme ta goman ƙarshe. Babu ru'ya ahli sujuni wal fasad wa shirki, wai babun da ya zo na waɗanda suke kurkuku da suka yi mafarki. Mun karanta a baya ko mutanen Annabi Yusuf waɗanda suka shiga kurkuku gaba ɗaya, to sun yi mafarki kuma wai wal fasadi ko mutanen da suke barna za su yi, mutumin banza zai yi mafarki ke, wa shirki ko waɗanda suke shirka za su yi mafarki ke. An gane? Bi qawlihi ta'ala: wa dakala ma'ahu sijna fatayani qala ahaduhuma inni ara a'siru kamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min nabi'ina bi ta'wili inna naraka min al-muslimin. Qala la ya'tikuma ta'amun turziqanihi illa naba'tukuma bi ta'wili qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alaina wa 'ala an-nas walakinna akthara an-nas la yashkurun. Ya sahibai sijni a arbabun mutafarriquna, an gane? Ya sahibai sijni a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala biha min sultan in hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyya dhalika dinul Qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Da ba za ka kura kai ma ai ka gajiyar da mu gaba ɗaya. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال الذي ظن أنه ناج منه اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ أفتوني في الرؤيا إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلوني. يوسف gidan tara أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس فيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك واذكر افتعل من ذكر أمة أي وادكر أمة قرن وتقرأ أمة النسيان. وقال ابن عباس يأسرون الأعناب والدهن توسنون تحصرون. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا جويرية عن مالك عن الزهري أن سعيد بن المسيب وأبا عبيد أخبراه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي nan za a nuna yadda manzo Allah sai yake da tawazu. Ma'aiki ya ce wannan mun karanta shi a baya, an yi bayanin me ma'anarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa law labistu fi sijni ma labisa Yusuf summa atani da'i la ajabtu. Da ni ne na zauna a kurkuku tsawon shekarar da Annabi Yusuf ya zauna a kurkuku, sannan ɗan aikin da sarki ya aiko ya ce in zo, ya kira ni, wallahi da na amsa mashi. Ma'ana tawazu ne. In ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haƙuri a cikin jarabawa Allah. Amma mai Annabi Yusuf ya ce farji farji fasalu ma ba niswatul lati qatta'ana aydiyahunna ko to kaga sai ya ce koma. Babu marra annabi sallallahu alaihi wasallam fil manami Allahumma ja'alna minhum. Wanda ya mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me wannan duk mun faɗa shekara da shekaru ana ta bayani cewa mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi shi a yanayi mai kyau, kuma an fi dacewa a yi shi wajen dab da asuba. Duk wani mafarki kirki an fi yin sa dab da asuba, an gane? Amma ana iya mafarki da rana, ana iya mafarki da dare, kamar yadda za mu karanta insha Allah. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله عن يونس عن الزهري قال حدثني أبو سلمة Anna Abu Hurairah qala sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqظa. Wanda ya mafarki na ya ganna mafarki zai gani ido biyu. Wala ya tamassalu shaytanu bi, shaytan ba zai kwatantu da ni ba. Qala Abu Abdullah qala Ibn Sirin idza ra'ahu fi surati, idan ka gaishe a surarsa, ka gaishe a surarsa. Qala hadathana Mu'alla ibn Asad qala hadathana Abdul Aziz ibn Mukhtar qala hadathana Sabit al-Bunani عن انس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتخيل بي. شيطان ba zai iya rikita ya zama kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ru'ya al-mu'min juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Qala hadathana Yahya bin Bukhair qala hadathana al-Layth عن عبيد الله بن ابي جعفر قال اخبرني ابو سلمة عن ابي قتادة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصالحة من الله والحلم من الشيطان، فمن راى شيئا يكرهه فلينفث عن شماله ثلاثة وليتعوذ من الشيطان فإنها لا تضره فإن الشيطان لا يتراءى بي. Shaitan ba zai yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا خالد بن خليل قال حدثنا محمد بن حرب قال حدثني الزبيدي عن الزهري قال أبو سلمة قال أبو قتادة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من رآني فقد رأى حقا. Duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gani. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني ابن هاد عن عبد الله بن خباب عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول من رآني فقد رأى حقا. Duk wanda ya mafarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shi yayi mafarki, shi ya gani. Fa inna shaytana la yatakawwanu ni, shaytan ba zai iya kasancewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamci ne da shi ba. Babu ru'yal layli rawahu Samura. Wai babu da yazo to an ce mafarkin ƙwarai an fi yin sa kusa da asuba, to wanne mafarki cikin dare ba wannan ma da hadisan mun san su, mun karanta su. قال حدثنا احمد بن مقدام الإنجيلي قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الطفاوي قال حدثنا ابو محمد قال حدثنا ايوب عن محمد عن ابي هريره قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اوتيت مفاتيح الكلم، an bani mabudin kalmomi, jawami'ul kalmi, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana kwa ɗaya za ta tattaro abubuwa da yawa. Wani sirtu bi ru'ubi, an taimake ni da kwanci. Idan manzon Allah zai tafiya zuwa gari ya yaƙe su, kafin ya je da wata guda tsoro ya kama su, kwarjinin wannan abun ya kama su. Wa bainama ana na'imun bariha, wani shine dalili. Jiya ina kwance da daddare, iz utitu mafatihal kala'in ardi, sai aka bani mabuɗai na taskokin ƙasa, a tawo bi abiyadi, har sai da makullin ya faɗa a hannuna. Qala Abu Hurairah fa dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa antum tantaqilunaha. Sai Abu Hurairah da ya faɗa wannan idraji ne a cikin hadisi. Sai Abu Hurairah ya ce to gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ku yanzu kuna ɗiban dukiya ku kai ta nan, ya bi dukiya ku kai ta nan, kuna mora, shi yayi muku aikin ku kuke mora. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أراني الليلة عند الكعبة. Jiya da daddare na yi mafarki na gana ɗakin Ka'aba. Fara'aitu rajulan adama, sai na ga wani mutum mai ja gaure da fari, ka ahsani ma anta ra'i, kamar mafi kyawun abin da kake gani, min hudun rijali, daga mazaje jajaye da suke farare kuma. Da limmatu, yana da gashin kai. Mun faɗa manzo Allah sai gashin kansa akwai limma, akwai lokacin da yake zama jumma, akwai lokacin da yake zama wafara, duk mun yi bayani. Ka ahsani ma anta ra'in min limami, kamar mafi kyawun mazaje da suke da gashi limma, haka mafi kyawu haka manzo Allah sai ya ce na ga wannan mutum. Kad rajalaha, ya taje kansa, taqu ma'an muttaki'an ala rajulaini, kansa yana ɗigar da ruwa, ya dogara jikin mutane guda biyu, aw ala awatiqi rajulaini, ko ya dora hannuwansa akan kafin mutane guda biyu. Ya dubu bi baiti, yana tawafi, yana kewaye daki. Wasu antu man hada, sai nace wane ne wannan? Faqila al-masih ibn Maryam, aka ce annabi Isa ne, Masih dan Maryam. Thumma idza ana bi rajulin ja'alin qabdi, ina nan ba sai ga wani mutum ba mai dunkulallen gashin kansa duka a dunkule, cibiri cibiri, a warul aini, mai ido ɗaya, yumna, mai ido ɗaya na dama kenan, ko kuma mai ido ya rasu, mai shafafin ido na dama. Ka anna ina mutum lafiya, kamar ilimin da ya more ya motsi ya motsi haka idan su ɗaya. Fasaltu man haza, nace wannan kuma wane ne?
Faqila al-masih Dajjal, aka ce da ni dujal ne, wannan da kuke gani dujal ne. Qala haddathana Yahya qala haddathana Laysu an Yunus an Ibn Shihab an Ubaydullah bin Abdullah anna Ibn Abbas kana yuhaddisu anna rajulan, yana faɗa wani mutum, ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala inni uridu layla fil manami, sai mutumin ya ce jiya na yi mafarki, na ganna a mafarki. Wa saqa al hadith wa taba Sulaiman bin Kathir wa ibn Abi Zuhri wa Sufyan ibn Husayn an Zuhri an Ubaydullah an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Zubaydi an Zuhri an Ubaydullah an Ibn Abbas anna Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Shu'aib wa Ishaq ابن يحيى عن الزهري قال أبو هريرة يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم وكان معه لا يسند حتى كان بعد. Babu a ru'ya bin nahari, an ce mafarki wajen asuba shine mafarkin kirki. Akwai kuma mafarki da daddare, shi ma za a iya samu da kirki. Akwai kuma wanda mafarki da rana ba, da rana ranar Allah mutum ya mafarki, yana kwance ya kwanta sai ya mafarki. Wa qala Ibn Aun an Ibn Sirin ru'ya nahar mislu ru'ya layl, suka ce ai mafarkin rana kwatankwacin mafarkin dare ne, duk ɗaya ne. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga wajen nan Ummu Haram bintu Milhan, ya uwa Ummu Sulaim, da Ummu Sulaim da Ummu Haram uwa ɗaya uba ɗaya suke. Wa kanat tata Ubadat bin Samit, tana auren Ubadat bin Samit. Fadakala alaiha yawman, wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mun karanta a baya ko an yi a cikin Kitabul Magazi, an yi a cikin Kitabul Jihad. Faɗa amatu, sai ta kawo manzon Allah abinci, sai ta ciyar da shi. Wa ja'ala tafli ra'sahu, dan Allah wanda babare ne a larabci zai ce nan mutum ba me ma'ana tafli? Eh, ya aka shi ba san fasara ba, ba san fasara ba. Wa ja'ala tafli, ba san fasara ba.
Ce ta muka muke nema.
Na'am.
Ita muka muke nema da ma.
A suna aka wani hadisi a nan masallaci ba sani ba, ba wanda ya sani. Na ba ana tace mishi kai. Amma Abu Jabbar da ya tashi wannan abu gaba ɗaya ko addini, kamar wani lokacin kuna wasa da addini, ana magana wanda ya ci mutunci manzo Allah sai kuna suna maka fasar wannan hadisi, kun karanta shi a rai ba a cikin sai Musulun makaranta ya gasu kuma kace ta mutum ma a nan makaranta cikin kitabul a'a, in an yi karatu ana riƙe shi haka. In mun yi hadisi zan ce mun yi wannan hadisi, ka duba a littafin ka suna aka ce mun mai shi, duba a nan, duba aka ce aka raba musu nawa? A'a.
Unzur kaza ɗaya aka nuna.
Me aka ci ba ne? An yi shi ko ba a yi shi ba? A hadisin ɗaya, tun hadisi na nawa ɗaya, tun hadisi na nawa? Na
2000 ne.
To yanzu ana hadisi na 7,000, an yi shi a baya, kowa ya manta. In ana bibiyar karatu wannan hadisin, ai ko nan Abdul Jabbar ba za a manta wannan hadisin. Duk duniya ya da suka ce manzo Allah ya shiga gidan mata ta je tana cire mai kwarkwata. Wannan kalmar kawai danganta manzo Allah na kafirci. Amma kuma kuna wasa da abin, kuna ɗauka wani abu, duk wani abu, duk abin da aka yi bibiya muke babu komi. Tabbali ba aka ce tana taje mashi kai, taje kai, mai hada taje kai da tabbata a ina aka gani? To shi a ɗaya hadisi ma sai ya ce tana yin kwarkwasa, haka ya faɗa, ba haka ba ne ba? Har wannan yaron ɗan daudin cikin yaransa na Sokoto ba haka amma kun kowa ku bibiya karatu, ku kuma san sai an yi raddi ne za ku karatu. Ya wannan abun, abin da yake da kima an karanta shi. Tafali tana taje mishi kai. Kuma Ummu Haram ya suke da manzon Allah sai duk in dai ba bakin manzon Allah ba ne kai. A inda ka karanto hadisi za a gaya maka ga matsayinta, ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi a gurinta, ga matsayin, ga yadda suke. Amma duk irin sai rubi ko kuma saboda ɓanna kuke nema, in ba ɓanna kuke nema, in karatu ake nema, wannan karatun shekara nawa muka karanta shi? Ya kamata a riƙa riƙe abin da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda wani ya samu shi bayan amfani ta riƙe. Da an kawo ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Ma'anar tafali dama da take nufi. Shi yasa lokacin da yaron ya kira Malam Abubakar Triumph, sai ya ce kawai fasara mun me kalma take nufi. Abin da yaron ya zo ya faɗa daban, da suke wa kuma abin da zai faɗa daban. Amma duk ba ku bibiyo ina ni masu da kuke nufi ba. In dai kare addini za ku da kare suna, to duk lokacin da aka yi suna barna sai ku zo ku kare ta. In aka taɓa matan ko aka taɓa kanku, ko aka taɓa iyayen ku, za ku ji zafi. Bisa aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda yake ba abin dariya ba ne, ba abin dariya ba ne. Duk abin da yake zai taɓa maka imani ko yana da alaƙa da lahira, ba ka wasa da shi. Dukkan ku ba wanda yake wasa da abin da zai ci ya so ya kawo gida a ci. So da abinci ne, to nan lahira ka ce ba maza duk ƙarya kenan zai zama ƙarya muke. Allah yana kallon zukatan mu da me muke, da gaske muke yi. Idan wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sunnar da muke cewa mu ahli sunna ne, sunna ne tana karewa zuwa gawa zuwa to manzon Allah ka saba ka kasa kare ba ku sai kula ta bacci ba ku bibi to dan me wani irin abu ne wannan? Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ya kamata ku riƙa jin zafin abu. Ba magana wasa bace, ba magana wasa bace. Fa ja'alat, sai ta sanyu tafili ra'sahu, tana taje kansa. Fa nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi bacci. Kuma sai kaza wa huwa yadhhak. Wannan hadisin ko lokacin da Sani yayi lacca akan falalan Muawiya, shi ya kawo dalilin wannan hadisin Abu Jabbar da yayi wannan abu. Amma tsakani ga Allah a ce wannan kowa ya manta, a ce bai ba aure ba, amma da wannan hadisi. Qalat, ta ce, fa qultu ma yudhikuka ya Rasulullah? Ta ce, ya ma'aikin Allah, gashi ma makaranta cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahih Muslim. Ta ce, ya ma'aikin Allah, me baka dariya? Qala nasu min ummati uridu alayya wazatu fi sabilillahi yarkabuna zawja hadha al-bahr mulukan al-asra aw mislu muluki al-asra. Ma'aikin Allah, me baka dariya? Sai ya ce, wasu al'umma ta ne Allah ya bujuro mun da su a mafarki, nuna musu za su hau wannan igiyar ruwan, saboda ɗabi'u al'adar sabon manzan Allah sa a lokacin su ba a hawa ruwa, sabai su Larabawa ba su iya hawa kogi ba. To sai ma'aike ce, abin mamaki, mafarki ne an bujuro mun da wasu mutane cikin al'umma ta yadda suna riƙe igiyar ruwan nan suna hawa kanta, kalmulukul alal asirra, kamar gadaje, kamar sarakuna akan gadajen mulkin su, haka za ga su akan abin hawa, saboda su Larabawa lokacin ba sun jirgin ruwa ba, haka suna zaune. To za su keta wannan ruwan su je su yaƙi. Shine lokacin Mu'awiya ba, shine fadalan Mu'awiya ba da aka ce wannan ya faru ne lokacin da aka faɗo mai Constantinople ko lokacin kaza kaza. To sai ka ce ni ba ka sani ba, to sai kuka zo kare, to in ka zai karewa ka kare da ni, ya kuke yin wasa ne? Kuntu ya Rasulullahi, sai na ce, ya ma'aikin Allah, ud'u Allah an yaj'ala ni minhum. Ma'aikin Allah, to roki Allah ya sanya ni cikin su. Fa da ala ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa da'a ra'sahu. Sai ma'aiki ce, to na roki Allah ya sanya ki cikin su. Sai ma'aikin ƙara ɗora kansa mai albarka sun masta ya kaza. A'a, sai ma'aikin ƙara barka wa goyi haƙu yana dariya. Fa kuntu ma yudhikuka ya Rasulullah? Nace, ya ma'aikin Allah, me yasa ka dariya? Qala nasu min ummati uridu alayya wa zatu bismillah. Wasu mutane cikin al'ummata aka nuna musu za su yi bismillah, kama qala fi kula, kamar yadda ya faɗa karo da farko. Qala qultu ya Rasulullah, nace, ya ma'aikin Allah, ud'u Allah an yaj'ala ni minhum, Allah ya sanya ni cikin su. Qala anti min al-awwalin. A a, ai ke kira cikin na farko da lokacin Allah, yanzu ba ke ba ke cikin wannan. To shine a lokacin Muawiya aka je fatau da ta zo aka tafi yaƙin da ita, tana kan abin hawa, an haye tekun ma za ta hau abin hawa ta wata ruwa, wata ruwa tana hawa sai ta zama wata fada, sai wuyar ta yi kare ta fada, to shine ta rasu. Wannan kisa in dai za ka raba Muawiya sai ka santa, amma duk ba ku santa ba. Qala anti min al-awwalin. To in ka so za ka yi rigima da Isha, to da wani hadisi za ka yi shi? Irin wannan hadisan da suke da shubha haddace su ake yi, dole ka san su. Ba hadisan da za a ce maka haddace kana da matsala ba ne, amma ya kamata a ce ana an san su. Farakibal bahara fi zamanin Muawiya, kun ji ko? Sai ta hawa abin hawa a zamanin Muawiya bin Abi Sufyan, fa an sai aka kai da ita an dabbata akan dabbata hina kharajat min al-bahr, lokacin da ta fito daga can, fa halakat, sai ta rasu. Kai, ku je ku taba abu. Babu ru'yan nisa'i, babu da ya zo na mata su mafarki. Idan ai duk abin da aka baya maza ne suka yi mafarkin maza ne, to yanzu mace za ta yi mafarki? Qala hadathana Sa'id bin Ufayr. Wannan hadisi mun karanta cikin Kitabul Janaiz, shi ma mun karanta shi. In ma kun manta, in ma kun tuno, mun dai karanta shi, hadisin Usman bin Maz'un. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال اخبرني خارجة ابن زيد ابن ثابت ان ام العلاء امرأة من الأنصار بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرته. Wata mata ta yi wa manzo Allah baya, ita ce ta bashi labari annahum iktasamu al-muhajirina bin al-muhajirina qur'atan. Muhajirina su ne waɗanda suka bar garin Makka Suka je garin Madina. To lokacin da suka je garin Madina sai aka rarraba su. To sai a yi ƙuri'a saboda tsabar ƙaunar da suke wa Allah, ƙaunar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan ya janyo wannan, ina gidanmu zai je, kai kana a gidanmu zai je. To sai a zo a yi ƙuri'a. Inda ya auka sai ya tafi, idan gidanmu ne sai ya tafi gidanmu, in gidanku ne sai ya tafi gidanku. To sai aka yi ƙuri'a akan shi Usman bin Maz'un. Fadara na Usman bin Maz'un, sai Usman bin Maz'un sai ya auko cikin, dan haka kibiyar mu sai ya zanto ƙuri'a mu ta faɗa kansa. Wa anzalnahu fi abayatina, muka mai masauki, muka bashi gida a gidanmu. Faraja wa ja'ahu alladhi tufiya minhu, fa waja'a, sai ya zo ana nan ana nan yau da kullum, sai ya rashin lafiya. Fa waji'a, sai ya rashin lafiya, waja'ahu alladhi tufiya min fi, a rashin lafiyar sa da ya rasu. Falan ma tufiya, da ya rasu ɗin nan, mu mun ga mutum bawan Allah, mutumin kirki, mutumin ƙwarai, da ya rasu busila, sai aka mai wanka, wa kuffina fi aswabi, aka yi mishi likafani a cikin tufafinsa. Da kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ma'aiki na shigowa ni kuma da irin azababin nan. Fa qultu, sai nace, rahmatullahi alayka ya Abu Sa'ib, Abu Sa'ib, rahma Allah tabbata gare ka. Fa shahadati alayka, ai shaida ta gare ka, laqad akramaka Allah, Allah ya girmama ka, ai kamo ni dan aljanna kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai bai ce, wa ma yudriki anna Allah akramahu, ke da shi wa ya gaya miki cewa Allah ya girma shi? Ke awa wa ya gaya miki? Qultu bi abi anta ya Rasulullahi, faman yukrimahu Allah. Nace ban san mai bana guda biyar gare ka bai kowa Allah zai girmama, in dai irin su Usman ba su samu girma ba irin yadda yake wajen Allah, ni a kyakkyawan zatona. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake ce to ba ai Allah haka daki annama ama huwa wa wallahi laqad ja'a yaqin. To shi dai Usman yanzu yaqin ya zo, me yaqin? Mutuwa. Shi ajalinsa yayi. Wallahi inni la arju lahu alkhaira, tabbas ni ne mai fata a gare shi. Wa wallahi ma adari wa ana Rasulullahi ma za yu'alu. Daga yau ku ga miki wani abu, kin ganin ni manzon Allah ne ko? To ko ni ban san me Allah zai aikata mu ba, ban san me za a yi mu ba, da wannan ki zo ki wanke kawai ku ce dan aljanna ke awa. Ma'ana sai da a ce mai adabi ta wanda to dan tawabun manzon Allah ita kuma an koya mata ladabi, saboda in ba ka ta kai shi sai a samu Allah. Faqala, tace wallahi la uzaki ba'dahu ahadan abadan. Ita ce to ai ko tun daga yau ba zan ƙara tsarkake mutum ba kowa ko in ya mutu ce Allah ya ji kansa, ma'ana ba zan yi shishigi tsarkake shi ce dan aljanna ba ne ba. قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري بهذا وقال ما ادري ما يفعل بي. قالت واخبرني هكذا واحزنني, sai abun ya daman a raina, nace to yanzu idan Usman bai samu aljanna ba, fanimtu, to shine mahallin shahid namu. Sai na kwanta bacci, fa ra'aytu Usman ainan tajri, sai na ga Usman ne mafarki gashi ne yana cikin korama, ruwa yana gudana a ciki. Fa akbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dama abin ya dame ni, ko ina zuwa na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala zalika amalu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aikin sa kenan, aikin sa ne ya shi. Babu al-hulmu min ash-shaytani, yaya mafarki ne ga shaytani. Fa idza halama falyaksu an yasari, idan mutum yayi mafarki ya tuba ɓangaren hagunsa, wala yasta'id billahi azza wa jalla, ya nemi tsari daga Allah madaukakin sarki. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث بن عقيل عن ابن شهاب عن ابي سلمة ان ابا قتادة الانصاري وكان من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وفرسانه, yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sojojin yaƙin sa. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul arru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Mafarki daga in dai kyakkyawan mafarki ne daga Allah ne, amma yaya ya mafarki daga shaytan. Fa idza alama ahadukum al-hulma yakra'u falyamsu an yasarihi wa laysa billahi minhu wa lam yadurruhu. Babu allabani, wai babu da ya zo wanda ya mafarki ya kama nono ko ya aishi nono ko ya sha nono. قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن الزهري قال اخبرني حمزة ابن عبد الله ان ابن عمر قال سمعت رسول الله يقول بينما انا نائم اتيت بقدح, ina cikin bacci aka zo da kofi, fasharibtu minhu, sai na sha, hatta inni la ara rayya, har sai da ya zanto ina ganin na koshi, ya karuju min azfari, koshin ma yana fitowa daga farauta na. Suma aitu fadali yani kuma rago, sai na ba sai na Umar. Qalu fa ma awwaltu ya Rasulullah? Qala al ilm. Suka ce ya maki Allah, to ne me ka fassara wannan mafarki? Yace ilimi mana. Babun idza jara labanu Fi azfarihi aw azafirihi, wai babun da yazo wannan hadisi ne kana mai kawo. Idan mutum ya mafarki ya ga ya sha nono har yana kwararwa ta in yatsunsa. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابي عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني حمزة بن عبد الله بن عمر انه سمع عبد الله بن عمر رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما انا نائم اتيت بقدح لبن فشربت منه حتى اني لارى الري يخرج من أظفاري، فأتيت فضل عمر بن الخطاب فقال: من حوله؟ فما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال: العلم. Babu alkamis fil manam, wai babu da yazo wanda ya mafarki yana jan dogon riga. Yanzu wannan hadisi mun karanta cikin kitabul manaqib, darajar Sayyidina Umar, ba mun karanta cikin ba, mun karanta cikin fadail sahaba, cikin Sahih Muslim. Ma ba karatu ke bi kawai dai, ni ban san me kuke bi wallahi. Ibn bin Baz, Allah ya mishi rahama, yace ya karanta sharhin Sahih Muslim na Imam Nawawi, ya karanta shi ya kai wajen su 60 da wani abu, sau 60 da wani abu. Akwai wanda na sani, abokina ne, Majmu'ul Fatawa sauka ta wajen tara yake mace. Tsakani ga Allah, Sai Bukhari kawai akalla in muka tashi da karatu wannan hadisi ka karanta shi kawai tashi 10. Tsakani ga Allah, duk malamai suna zaune da ka za a tambaye su abu kai sai za su istidara da su kawo shi. Waɗanda za su sauke, akwai wanda na sani Fathul Bari, na gaya maka su nawa ya sauke ta Fathul Bari daga farko har ƙarshe, mujallad 10 ya karanta ya karance, kuma ga biro ana jan layi, ga takarda. Tsakani ga Allah, wanda su ne malamai, su da haka ba ke samun ilimi. Amma za mu karatu, ku je ku aje littafi, haka kuma muna karatu na gurin da al'ada da tarbiyyar da malamai na hadisi suka dora a kai kwata kwata ka dawo yanzu za ka ce sai dai ka karanta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su je su karanta shi, su karance, su karanta, su maimaita, su maimaita, su taimai da wannan saukar. Da ikon Allah sai ga wannan abin ya zauna. Amma in ya zanto kawai littafi da an yi an ja, to yaushe za a zo a karanta da wasu? Yaushe kai abin zai zama maka? In kun ɗau littafi kun je kun aje shi, daga yau mun tashi karatu ka aje, har ga Allah, tsakanin da Allah ba ku yi ba. Waye zai ɗau littafi don girman Allah cikin ku ya ce ya karanta wannan littafin su 10 a ranar da aka yi, kafin sati ya ja? Ai da ya ma ja zai ci malam da makaranta kaza da muka kaza na kaza da kaza. So da ba wani ba kuna mu so ba wanda yake bi kai kowa ya kagara karatu ko wasa ko addini. A gane wannan ba daidai bane ba gaskiyar magana. Ya kamata ku tsaya ku tunani ne. Ba haka kowa in ya zo ya burge ka, ko kowa da kaza ƙarami ne kaza, ko yana kaza kaza, wannan abun da irin yadda kai da bai tara wannan ilimin ba. Haka ake yi. Na faɗa da nan, duk abin da yake da muhimmanci a gaban ka baka sake shi. Wannan gaske ne, duk abin da ka yadda yana da muhimmanci ba ka yadda ka wasa da shi. Amma dai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce hadisi akalla ana kawo hadisi kace wannan hadisi na Bukhari akalla. To amma kuma wannan kuke so, ni kuma wannan shine fahimta ta, kuma akan ta ne yayin ba samu kuskuren ta. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثني ابي عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني ابي امامه بن سهل انه سمع ابا سعيد الخدري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، بينما انا نائم رايت الناس، ina makwance sai ne mafarki sai daga mutane, yu'raduna alayya, ana gitto mun da su, ana bujuro mun da su, wa alaihim qumusun, suna canye da kowa yana sanye da doguwar riga, minha ma yablugu sadaya wa minha ma yablugu duna zalik, wani rigarsa ta kawo nonansa, ta kawo kirjinsa, wani bata kawo ba. Wa marra alayhi Umar bin Khattab wa alayhi qamisun yajruhu, sai ga sai na Umar dan Khattab ya wuce ta gurina yana sanye da riga yana janta. Qalu ma awwaltahu ya Rasulullah? Sai suka ce ya kabas da mai kabasar wannan ya ma'aikin Allah? Qala addina, da addini na fassara shi. Ma'ana sai na Umar yana da addini, yana da riko addini, kaga sai ka ja layi. Da an ce kawo mana falalar sai na Umar, ga wannan hadisi. Babu jarril qamis bil manami, kaga dai shine wai mutum ya mafarki na jan riga. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني بقير عن ابن شهاب قال اخبرني ابو اسامه بن سعد عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه انه قال: سمعت رسول الله يقول: بينما انا نائم رايت الناس عرضوا علي وعليهم قمص، فمنها ما يبلغ الثدي ومنها ما يبلغ دون ذلك، وعرضوا علي عمر بن الخطاب Wa alayhi qamisun yajtarruhu. Qalu fama awwaltu ya rasulullah? Qala ajib. Babu al-khuduri fil manami wa rawdati al-khadra. Wannan mafarki mai kyau kenan ko? Wanda ya mafarkin ya ga korayen abubuwa da kuma mutum ya gan shi a dausayi kore, ga ruwa nan, ga ciyawa koriya. Ai wannan kai da gani akwai kyakkyawan ma'ana ko? قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا حرمي بن عمارة قال حدثنا قرة بن خالد عن محمد بن سيرين قال قال قيس بن عبادة كنت في الحلقة, ina cikin wasu mutane a kewaye zaune, fiha Sa'ad bin Malik, a cikin akwai wannan bawa da Sa'ad bin Malik, wa ibn Umar, akwai sayyidina Abdullahi dan Umar. Famara Abdullahi bin Salam, sai sayyidina Abdullahi dan Salam sai zo wuce. Fa qalu hadha rajulun min ahli janna, su suka ce wannan dan aljanna kenan. Fa qultu lahu innahum qalu kaza wa kaza, sai nace da shi kaga da kauce mutane suka ce dan aljanna kenan. Kaga mai kai ce eh ai da mu alhamdulillah, sai ya ce subhanallahi. A kai me kai su ga haka? Ma kana yin bagi lau an yaqulu ma laysa lahum bihi ilmun, ai bai dace su faɗa wani ba su ilimi akai ba, wai sai faɗi wannan magana. Inna ma ra'aytu ka annama amudu wudi'a fi rawdatin qadara. Kun san me yasa suka gaya haka? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi mafarki na gani a wani dausayi kore, fa nusiba biya wa fi ra'si qurwatu. To a wannan koran sai na ga a tsakiyar saitin kaina an saka wata doguwar igiya ta yi sama, wa fi asfaliha min sabun, amma a ƙasan igiyar sai ga wani min sab, shine mai aikin gida, mai hidima. Wal minsubu alwasibu, nan ba idraji. Kun ga daga wannan sai ka ja layi, an ce kawo wani hadisi, ban misalin hadisi wanda akwai idraji, ga wannan shi ma da ya ce wal munsibu wasibu, ba magana manzon Allah bace, shine ya fassara. Ai abin da ake nufi al munsib alwasibu, wasibu shine kadimi mai aikin gida. Baqi da irqa, sai wannan mai ya ce da ni ka kama ta ka hau. Faraqitu, sai na kama na tattaka, hatta akastu bil qurwa, sai da na kama wannan igiya. Fa qasastuha ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da gari waye shine ni kuma na zo na laburta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bashi labari. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ke ce mutu Abdullahi wa huwa akim bi quwwati rusqa. Abdullahi zai mutu yana riƙe da tafarki na musulunci. To su kuma tunda sun ga manzon Allah ya gaya maka, sun tabbatar ba zan zaɓe ba. Duk wata rigima da za ta faru ina nan da haka. To kun ji dalilin sa suke cin dan aljanna. Babu kashfil mar'ati fil manami, wannan ma mun karanta shi a baya, yanzu za mu karanta shi bi mun karanta cikin kitabun nikahi, hadisin auren na Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta cikin me? Kitabul qasama, yadda malaika Jibril ya zo da hoton na Aisha. Babu laifi in kana son ka mace, in za ka ga mace an maka hotonta, babu laifi ka je ka ganta. Duk mun karanta a baya. Babu laifi lokacin da ka je neman auren mace za ka fito ne babu hijabi za ka ganta. Gani ɗaya, gani biyu ya danganta, amma dai za ka nemi mace za ka aure ta kuma da gaske, to ganin farko babu hijabi. Duk mun karanta wannan, sai da muka wani littafi wajen 50 da wani abu cikin kitabun da kai. Amma yanzu ina nan kawo guda uku an manta su. Inda riƙewa ake, kaga wannan duk kowa ya riƙe. قال حدثنا عبيد الله بن اسماعيل قال حدثنا ابو اسامه عن هشام عن ابي عن عائشه رضي الله عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم aiki ya ce urituki fil manami marratayn, ya ce da Nana Aisha an nuna min kifa a mafarki so biyu, idza rajulun yahmiluki fi sarqatin min haririn, ni na ga wani mutum ya ɗauko hotonki da surarki a cikin wani kyalle fari na alhariri. Fa yuqalu hadhihi imratuka, sai ya ce da ni wannan da kake gani ta cikin nan gurin matarka ce. Fa akshifuha, sai in yaye abu, fa idza hiya anti, sai in ke ce. Fa aqulu in yakun hada min indillahi yudi. To shine ake cewa in ka je neman aure, mun faɗi wannan abu ko a cikin kitabun da kai muka ce in ka je neman aure karan fari, sai a ce to wance in Allah ya sa abin da aka yi Allah ya tabbatar, kai ma ka faɗa, abokin kai faɗa, ita ma ta faɗa, in abin da alheri ne Allah ya tabbatar. Amma yanzu an kawo kuɗin aure, al'adar da ake yi, an kawo sadaki, an kawo lefe, aure sauran kwana 10, ka ce to in alheri ne Allah ya tabbatar, a wajen bahaushe da kake akwai matsala a ko ba haka ba ne? Sai ce wace magana ce wannan kuma? Ai to iman in alheri ne Allah ya tabbatar, to ma'ana a wajen bahaushe akwai matsala. A karan fari ka ce in alheri ne Allah ya tabbatar, yanzu ba sai ka ce Allah ya tabbatar da alheri, saboda an fi rinjayar da meye alheri. Babu siyabil hariri fil manami, shine dai hadisi. قال حدثنا محمد قال أخبرنا أبو معاوية قال أخبرنا هشام عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أريتك قبل أن أتزوجك مرتين. An nuna min ki kafin aure ki su biyu. Wa ra'aytu al-malaka yahmiluki fi sadaqati min harir. Na ga ki a cikin wata wani wannan bayani na alhariri, malaika ne a cikin. Fa qultu lahu ikshif, sai in ce da shi buɗe min ita. Fa yakshifu, to shine kun ji da ko zaka buɗe mace ka ganta, amma banda mazhabin ba abin nan zahiriya mun yi bayani su komai za ka gani, amma wannan haramun ne ba zai yi ba ko. Fa idza hiya anti, sai in ga ke ce. Fa qultu in yakun hadha min indillahi yumdihi, idan wannan daga wajen Allah yake, Allah ya zartar. Summa urituki yahmiluki fi sadaqatin min arin, fa qultu ikshif, fa kashaf, fa idha hiya anti, fa qultu in yakun hadha min indillahi yumdihi. Babu al-mafatih fil yadi. Wannan mun yi shi a baya ɗazu. Wai babu da ya zo mutum ya mafarki ya gama kulli, hadisin da Abu Hurairah ya ce ba kiyama duniya ko yanzu gashi nan kuna yin mata. قال حدثنا سعيد بن عبيد قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بعثت بجوامع الكلم. An aiko ni da kalmomi da suke haɗa komai, sun tattaro komai. Wani sirtu bin rubi, an taimake da kwarjini, in zan je gari kafin zuwa da kwana kaza kwarjini na zai kama gari. Wa bainama ana na'imun utitu bi mafati kaza in ko fa wudi'at bi yadi. Babu ta'liqi bil urwati wal halqa, hadisin da muke wanda ya mafarki yana kama igiya. قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا أزهر عن ابن عون وأول سند قال حدثني خليفة قال حدثنا معاذ قال حدثنا ابن عون عن محمد قال حدثنا قيس بن عبادة عن عبد الله بن سلام قال رأيت كأني في روضة. عبد الله بن سلام ya ce na ganni kamar ina cikin wani dausayi, wa wasadar rawdati ma'a umudun, a tsakiyar wannan dausayi akwai wani dogon ginshiki. Fi a'lal umudi urwatun, a saman ginshiki akwai wata igiya. Faqila li, sai aka ce irqa, kama ka tattaka kawo. Qultu la astati'u, sai nace ai ba zan iya ba. Fa atani wasiqun, sai ga wani mai hidima nan ya zo, farafa'a thiyabi, sai daga tufafina. Sai malamai suka ce a nan ba mai hidima ake nufi ba, taimakon Allah ne, an gane. Faraqitu, sai na hahau, fastamsaktu bil urwati, sai na kyau na igiya, fanta batu, to ina rikewa sai na farka, wa ana mustamassikun biya, amma ina riƙe da wannan igiya din. Fa qasastu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na labarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala tilka rawdatu rawdatu islam, wannan igiyar da kuke gani igiyar musulunci. Wa zalika al-umud umudul islam, wannan gishiki gishikin musulunci. Wa tilka al-urwatu Urwatu wusta la tazalu mustamassikan bil islam hatta tamut. Babu amudul fustati tahta risalati. Amma ya kawo hadisi, shi yasa Ibnu Battal ya tashi kawai sai ya hadisi hadisi ɗaya babu ɗaya, domin babu hadisi babun da ya zo na idan mutum ya mafarkin inuwar ginshiki ƙarƙashin fulansa, an gane shi kenan. Babu al-istibraqi wa dukhulil jannati fil manam, wai babun da ya zo na wanda ya ga ya riƙe alhariri, istibraq alhariri mai kauri, ko wai mafarkin ya shiga aljanna. قال حدثنا معلى ابن أسد قال حدثنا وهيب عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال رأيت في المنام كأني في يدي سرقة من حرير. Na ganin na yi mafarki kamar ina riƙe da wata wato ainihin alhariri, la ahwi biha ila makanin fil janna, ba inda zan miƙa hannuna in miƙa in saita cikin aljanna illa qarat bihi ilayhi, sai na gana tashi na yi wajen. Fa qasastuha ala Hafsa, sai na je na ga ɗan uwata na Hafsa, nace kin ji mafarkin da. Fa qasastaha Hafsatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Hafsa ta ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala inna akaki rajulun salih, wannan kada ya isa daraja. Sai manzon Allah ya ce dan uwanki mutumin ƙwarai ne. Aw qala inna Abdullahi rajulun salih. Babu alqaibi fil manami, babu da ya zo na wanda baibayi a mafarki. Me da baibayi? Shine mafarkin da zai rikita, mafarki mai rudawa wanda zai saka mummuna abu, Allah ya kiyaye. قال حدثنا عبد الله بن صباح قال حدثنا معتمر سمعت عوفا حدثنا محمد بن سيرين انه سمع ابا هريره يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اقترب الزمان، اذا زمني na القيامه ya matso, Lam takad takzibu ru'yal mu'min, mafarkin mu'mini zai wahala ga yayi ƙarya, in dai mafarki za ga abun ya zama gaske. Wa ru'yal mu'min, shi kuma mafarkin mu'mini na gaske, juz'un min 46 juz'an, daraja ɗaya ne cikin daraja 46 min nubuwati, na annabtaka. Wa ma kana min nubuwati fa innahu la yakzibu, in dai na annabtaka ne ba zai ƙarya ba. Babu al'ainul jariyatu fil manam, wanda ya mafarkin ruwa na gudana a cikin mafarki. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن خارجة بن زينب بن عن خارجة بن زيد بن ثابت عن أم الآلاء وهي امرأة من نسائهم بايعت. حديث عثمان بن مظعون ba mun shi ba dazu. Anna mar'atan bay'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wata mace ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Qala, tace qala lana Usman bin Maz'un, sai da aka zo ana rigima, muna mu wannan za mu ɗauka, wannan za mu ɗauka, sai Usman bin Maz'un ya faɗo cikin kasan sukuna a wajen zaman gida. Hina tar'atil ansar, lokacin da mutanen Madina suke yin ƙuri'a suna zaɓar mutanen Madina ana sukuna akan su ba su gurin zama, al-muhajirin, mutanen Madina. Fashtaka, ana nan ana nan, sai Usman bin Maz'un ya rashin lafiya. Fa maradnahu hatta tufiya, sai rashin lafiyar da a ita ajalin su. Sun maja Allahu fi aswabi, ko aka mai wanka tunda ya zama dan uwan, aka sashi alkamari. Fada kala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shigo gurin mu. Fa qultu rahmatullahi alayka Aba Sa'id, ya ce Aba Sa'id, Allah ya baka rahama, ina so ga manzo Allah wannan mutum ga matsayinsa. Fa shahadati alayka laqad akramaka Allah, ai shi da zan bayan Allah ya girmama ka. Qala, sai yake cikin gama wa mai diriki, to ya ga miki. Qultu la adari wallahi. Qala amma huwa, sai ma yake ce to ni ma ban san haka ba. Qultu, sai ta ce la adari wallahi, ni ma ban sani ba, kawai dai na faɗa ne. Sai ma yake ce wallahi. Qala amma huwa faqad ja'ahu yaqin, to shi dai yaqinin sa ya zo, mutuwar sa ta zo. Inni la arju lahu alkhaira min Allah, ina mai fatan alheri daga Allah. Wallahi ma adari wa ma wa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi wa labi ga nabi manzon Allah ne, to ban san abin da za a yi mani ba ni da ku. قالت أم العلاء والله لا أزكي أحدا بعده. قالت ورأيت في عثمان في النوم أين تجري, sai na ga Usman ya yi mafarki, na gan shi a cikin idon ruwa yana gudana. Wajen ita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa zakartu dhalika, na zo wajen baki na ga mai haka. Fa qala dhaka amaluhu yajri lahu, aikin sa ne ke gudana. Babu naza'il ma'i min al-bi'ri atayar wan nas. Rawahu Abu Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu da ya zo mutum ne mafarki yana jan ruwa a guga daga rijiya, yana ja yana ja, sai ya kosar da mutane, daga ya gama ja sai ya ba wani. Wannan mun karanta shi a baya cikin falalawa sayyidina Abubakar, mun kara karanta cikin falalawa Sayyidina Umar. قال حدثنا يعقوب ابن ابراهيم ابن كثير قال حدثنا شعيب ابن حرب قال حدثنا صخر بن جويرية قال حدثنا نافع ان ابن عمر حدثه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين انا على بئر انزل منها, ina bakin wata rijiya ina jan ruwa, in ja Abubakar wa Umar, sai na Abubakar sai na Umar suka zo. Fa kaza Abubakar addarwa, sai na Abubakar ya kama wannan guga, fa naza'a zanuban aw zanubaini, sai ya ja guga ɗaya ko guga biyu. Shine malamai suka ce wannan jan guga biyu an fassara shi da halifancin sai na Abubakar, shine shekara 2. Wa fi nazaihi ba'd, a wajen jan sa akwai rauni. To me ake nufi da raunin? Ana nufin shekaru biyun nan sai na Abubakar bai samu dama aiwatar da abin da ya kamata ba, so da wanda suka yi ridda sun dinga yin ridda sun ba musulunci. Gabaran maulahu, Allah ya gafarta mishi. Sun ba kaza Umar bin Khattab, sai na Abubakar kada bai kama ta min yadda Abi Bakari, a hannun sai na Abubakar. Fasta halat fi yadihi darban, sai ta kubuce, ya ci ko ruwa da guguna sai ta kubuce a hannunsa. Amma gaskiyar magana, falam ara abqariyan minan nasi yafli fariyahu hatta daraba an-nasu bil aqali. Kaga bai kawo jawabi. Na faɗa muku akwai littafi mai suna Abqariyatu Abubakar, ku neme shi. Akwai mai suna Abqariyatu Umaru, akwai Abqariyatu Uthman, akwai Abqariyatu Ali. Me abqariya? Jagoranci. An gane? Sai ma yake ce ni dai falam ara abqariyan, ban taba ganin jagora wanda wannan jagoran minan nasu cikin mutane ya furi faryahu, yana jagorancin mutane, ya kosar da mutanensa, hatta daraban nasu bi aqali, har mutane su da kikwibin raƙumi cewa raƙumi ya sha ruwa ya koshi, irin a tashe shi ya tafi.
Irin sai na Umaru ba, amma nufi ban ga wanda ya ƙoƙarin da sai na Umaru ba. Kuma haka ne ba. Sai na Bakar, sai na Umaru, shekarun da ya shekaru 11 da 'yan watannin nan sun fi yawa kuma sun fi shan wahala. Sai na Usmanu shekaru 10 ba 'yan watanni, sai na Ali shekaru 4 ba 'yan watanni, rago watanni 6 shine sai na Hassan ya ƙara, shine suka zama salasuna ne sana. Manzo Allah ya ce khilafatu nubuwatu salasuna sana, hadisi cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, kuma yana cikin Sunan Abi Dawud da mun karanta shi. Manzo Allah sai ya ce shekaru na annabtaka na khilafanci irin na manzon Allah shekara 30 ne cif, daga nan summa mulkan ne wa rahama. A wani hadisin summa mulkan abudan. To nan ma Abdul Jabbar ne ta yi wa da sanin rabbi sai ce ƙarya ne, babu inda aka zo, babu wata ruwaya da ta inganta, babu inda aka ce summa mulkan wa rahama. An tuno? Aka ɗauko Al-Mujamul Kabir na Abil Qasim al-Tabarani a mujalladin sa na 5, shafin da ba zan iya tuna ba, hadisi na 15,000 da wani abu, aka ce gashi an kawo summa mulkan wa rahama. Tun daga nan fa ba wanda ya san, in ba da za ka gane mutane munafukai ne, tun yaƙi na muke da Abdul Jabbar tsawon shekaru ba wanda ya sani. Sai yanzu da aka yanke mai hukunci, duk abin da muka faɗa kan sai da muka faɗa ten ten ten, sannan wani zai zo ya ce ba a yi kaza, yana can jahilin banza bai ma san me aka yi ba tun baya. Ba wani mutum da yake da daraja a Jabbar bai taka shi ba, a yi shi ba, ban san shi ba gaskiya. Wannan mutum yana da kima da daraja a ce Abdul Jabbar bai taɓa shi ba, ban san shi ba. Amma lokacin da aka yi wa'innan munafukan suna ina? Su human right din, su waɗanda Abu Jabbar ya zazzaga ya taka su, shin su ba su da wai a human right, su ba su da yanci? To duk irin waɗannan riƙe su ake saboda guba ne da wasu za su yaɗa, duk masu ra'ayinsa da sauransu masu suna nan. In aka yi haƙuri, wanda nake tare da su, duk abin da na faɗa, duk wanda muke tare da shi muna tare da shi ne kan gaskiya. In ka gama rabu da shi kan abin da yake, ni a guri na ƙarya ne wannan abu. Duka waɗanda suke ganin ba su tare da ni, muka zauna da su, na nuna musu wani abin da wannan mutum yake kuskure ne, ba daidai ba ne. A nan masallacin mun zauna, in ba ku sani ba, mun zauna da su a gaban masallaci. A ƙarshe sai na kirawo su, sai wannan ya je nan gurin, in ya je sai ya zage ni, sai ya faɗi magana, magana ta dinga dawo mini. Sai duka na kirawo su, nace kai faɗa ma abin da kake kwana ya ce a kai, kai ma faɗi, kai ma. Nace to daga yau ni ne wani, kai na yanke alaƙa ta daga ba ni ba ka ta fuska alaƙa ta kaza, amma duka alaƙar rayuwa za mu gaisa, za mu yi wasa dariya irin da, amma na ja ma layi kan mutunci. Wannan yanzu aka yi wannan bar kuma to za mu zo, na ce Allah ya kawo mu lafiya. Duk abin da muka faɗa da sauransu da muka yi haƙuri duka ba gashi ba, haka ake addini. To ita gaskiya sunanta gaskiya, ba wanda ya sai taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da lafiya, babu, ba zai yi ba. Ba kadiri ba, ba Tijjani ba, ɗan izala ba, ahlu suna kowaye. Darajar manzan Allah ta fito, ko yana rabuwa da manzan Allah ne ya tallata abin da yake tallata. To yayin da ya zanto za a taɓa manzan Allah, to ba zai yi. Amma duk abin da muka faɗa ba gashi ba. To abin da zai bata mana lokacin da duk muke wannan, su ita wai suna ina, sun ma san an yi. Na zo na rubuta littafi kaco kan akai raddi kan Abdul da Shirinsu. Dan Allah, a cikin waye da littafin? Waye karanta shi? Waye ke karantar da shi? To kuma sannan mu ce addini muke, ba addini muke ba. A duk lokacin duk abubuwan da suka zo faru duka, a ƙarshe ga abin da ya zo faru. Duk abin da muka faɗa, ƴan uwansa da suke uba da suka gaya mishi irin dai yadda muka faɗa, su ma haka suka faɗa. Su ba ya kadiriya ba ne, kafin a yabe shi su aka yaba. Ashe ba haka ba ne, ba wani batijani da zai wannan, ba wani ba ɗan dariƙa ko ɗan Tijaniya ko ɗan kadiriya da ya sai. To ai ba su suke waye isa ya taɓa iya ya gudu wannan ma na san kamar Allah ya mishi namar gabar ta bashi ya mutu, kowa sun yadda yake girma manzo Allah. Ko mutum in aka ce sharifi ne ko na ƙarya ne, ma na so sai ya tashi ya girma shi ne da danganta kansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka idan ana bin karatu, in ana karatu, lokacin da ma ne ke karatu ya je na digiri, da wasa yake? Dan Allah, da gaske yake har ya zama yin digiri, ya je masters, da Allah da wasa yake? Me yasa ku kuke ɗaukar hadisan manzo Allah da wasa? Duk wanda ya je zai masters, ka tambaya ka ji supervisor su wulakancin da yake mishi kawai iya nan gurin iya wahala. Dan girman Allah ku ƙauna. In bai mutu ba ladan da Allah zai bashi kan wannan abu, wallahi sai ya fi tuniyarsa. Amma kan hadisan manzo Allah ba ku so abin ku faɗa, ba ku son daidai.
In yau ka je za ka yi digiri, na rantse da Allah, ka je za ka fara project ka gani, ka ga tashi hankali da wulaƙanci. Ka je kana masters, a ta wulaƙanta ka, ka taka, ka je kai komai, amma hadisin manzon Allah ba ta lokacin da ka da su ka kiyaye su. Lokacin da za ka yi PhD, ka je ka ga wahalar da ake sha kafin ka zama dakta, kuma ka zama daktar albashin ka ko 500,000. Amma lokacin da ake abu, tsayawa ake abu da gaske. In kana abu da gaske kake, idan yanzu ba kai ba, duk lokacin da abubuwa suka mana nauyi, wallahi ba za ka yi ba. Ku je ku duba magana da Alkishmiri ya kawo, magana sai na Umaru, wanda mun karanta cikin kitabul ilmi, yace tafaqahu qabla an tusawwidu, ku yi karatu kafin ku zama shugabanni. Idan kuka zama shugabanni, nauye-nauye muku ya ba za ku yi karatu, kuma ku riga kun zama. Sai Alkashimiri ya kawo wata kisa, ya ce wannan abin mun sha mamakin sa. Lokacin da babban malamin suwani ya rasu, sai ake tunanin Ibn Hajar shine zai halibance shi. Su Badaruddin Aini suwaye malamin sai maka kwata ya ki ishara, ya ma ki nuna su. Mu kuma da tun su za a nuna, sai in baka kwata kwata bai nuna su. A ƙarshe sai ya nuna Ibn Qulubuga. Ban tunanin a cikin wani ya san a kawo littafi guda na Ibn Qulubuga. Na Ibn Qulubuga, wani ne kawo littafin su ɗaya? Eh, a yanzu littafin Ibn Qulubuga guda ɗaya. Eh, shi ya yi littafin Muniyatul Amla'i fi ma fata Zaila'i. An gane? Muniyatul Amla'i fi ma fata Zaila'i. Ibn Qulubuga malami ne mai jarababbe a ilimi, amma lokacin da malami ya bi duniya da ya fara karatu, sai suka ce sai yanzu magano dalilin da ya sa malami, mu da haushi ma muke ji, sai yanzu magano malam ya san wanda ya duk wanda muke gani mai karatu. An fahimta da kyau? Dole da dage da bincike, a dage da karatu. In dai karatu da in ba karatu to kaga wannan wani abu ne. Abin da muka faɗa shi daidai, Allah ba mu lada. Wannan muka kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.